To fa, gangar siyasar shekara ta 2027 da aka riga aka buga na ci gaba da yin zaƙi. 'Yan siyasa sai rige-rigen shiga da fice suke yi a tsakanin jam'iyyu, kowannensu idonsa ya rufe na neman mafita da yadda zai tsira da kujerarsa a shekara ta 2027. Daga cikin jam'iyyun, jam'iyyar APC mai mulki ita tafi cin wannan wasa, domin ita ce tafi babban kamu. Domin ba tare da wani dogon tunani ba, zan iya lissafo gwamnoni aƙalla guda biyar a ɗan tsokin nan da suka koma jam'iyyar APC, waɗannan suka haɗa da gwamnan jihar Rivers Fubara, gwamnar Akwa Ibom Umo Eno, gwamnan jihar Delta Sheriff, Peter Mbah na Enugu da kuma Dorodi na Bayelsa. Shirye-shirye kuma sun kankama domin shekara ta 2025 za ta ƙare ne da wani babban kamu wa jam'iyyar APC, yayin da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf yake shirin sauya sheƙa daga jam'iyyarsa ta NNPP zuwa jam'iyyar ta APC. Wannan shine labarin da ya fi kowannen trending a ɓangaren siyasa a Najeriya daga jiya zuwa yau, yayin da kafafen yaɗa labarai na Najeriya da dama suka rawaito wannan labari. Kuma komawar san ta yi kama kamar da cin amanan ubangidansa Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, domin a duk rahotannin da ake yaɗawa babu labarin cewa Kwankwaso shi zai koma jam'iyyar APC. Hasali ma ba da amincewar Kwankwaso Abban zai koma jam'iyyar APC ba, kamar yadda jaridun Najeriya da dama suka rawaito. Jaridar PR Najeriya ta rawaito cewa tsawon watanni gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf na ta lallaɓin ubangidansa Kwankwaso kan ya amince da sauya shekar tasa daga jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar APC. Amma ubangidan nasa ya ƙi firfir. Daga ƙarshe Abban ya yi gaban kansa kawai, ya ce shi zai koma jam'iyyar ta APC. A cewar jaridar Leader kuwa, bayan da Abban ya kasa samun amincewar ubangidansa Kwankwaso, sai ya ci gaba da tuntuɓan 'yan siyasa da masu ruwa da tsaki, ciki har da 'yan majalisar dokoki ta jihar Kano ɗin, shugabannin ƙananan hukumomi da kuma 'yan majalisun tarayya, inda da damansu suka amince suka kuma goya masa baya kan cewa ya yi tafiyarsa kawai. A cewar jaridan, shi ma Kwankwason ya kira wani taron gaggawa tare da 'yan majalisar dokoki ta jihar Kano ɗin a ranar Juma'a da ta gabata, inda ya tabbatar musu da cewa lallai gwamnan yana shirin barin jam'iyyar NNPP zuwa APC. Sannan kuma ya ce musu duk wanda yake ganin zai bi shi zuwa jam'iyyar APC to ƙofa buɗe take. Amma Kwankwason ya ce musu su sani da cewa a shekara ta 2023 fa sun ci zaɓe ne ba tare da gudumawan kowa ba sai Ubangiji. Sa'an nan ya tunatar da su cewa Allahn da ya ba su mulki a shekara ta 2023 suna tunanin baya nan ne a shekara ta 2027. Duk da wannan zama da suka yi da Kwankwason dai, kamar da jaridar ta ce, da yawa daga cikin 'yan majalisar sun goyi bayan gwamnan Abba Kabir Yusuf na ficewa daga jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar ta APC. Da yawa dai sun fassara wannan turka-turka ta siyasa ta kunno kai a matsayin cin amana irin ta siyasa da gwamna yake so ya yi ubangidansa Kwankwaso. Ɗan jaridan nan mai binciken kwakwaf Jafar Jafar, editan jaridar Daily Nigerian, ya wallafa wani ɗan guntun rubutu a shafinsa na Facebook, inda ya ce Kwankwaso bai taɓa sai da kaddara don takarar siyasa ba sai akan Abba. Ban taɓa ganin tsananin ɓacin ran Kwankwaso ba sai ranar da Court of Appeal ta rushe zaɓen Abba. Kwankwaso bai taɓa neman alfarma a wajena ba sai akan Abba. Duk dai akan batun sauya sheka, protocol na gwamnan jihar na Kano, Abdullahi Ibrahim Rago, ya ce sun riga sun gama shiri, duk inda gwamna ya sa ƙafa su ma nan za su sa ƙafa. Sa'annan ya ce suna goyon bayan cewa a taho a yi wannan tafiya zuwa jam'iyyar APC tare da ubangidan nasu Kwankwaso.
Muna kira da wannan jagoran namu guda biyu da su ja mu su tafi da mu jam'iyyar APC da mu shine mafita. To jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda mai tambaya ya tambaya, mun yi zama wanda ya shafi tun da kan jagoran tafiyar nan gaba ɗaya da lokacin gama mai girma Right Honorable Speaker da shugaban ƙaramar hukumar Rogo da jagorori da chairman na caucus da chairman na elders da kansiloli zaɓaɓɓu da naɗaɗɗu da option A da ƙungiyoyin mata da ƙungiyoyin matasa. Mun tattauna kuma mun fitar matsaya kamar haka. Na farko dai, a wannan ƙarfa tamu ta yadda, mun yadda cewa mai girma jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shine jagoran tafiya, kuma shine muke koyi da shi a wannan abubuwa da muka tattauna. Sannan wannan zama ya amince cewa da mai girma jagora da mai girma gwamna mun amince, mun yadda su Tafi jam'iyyar APC da mu gabaki ɗaya. Ba don komai ba saboda ci gaban jihar Kano, ci gaban al'ummarmu da kuma ci gaban shi kanshi mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Da mu muna hangowa, kuma in Allah da haka yake, cewa nasararsa da cimma burinsa da yake so ya yi na zama shugaban Najeriya, in Allah yadda za mu same shi a cikin jam'iyyar APC a nan gaba idan mun shiga. Don haka wannan shi ne matsaya, kuma shi ne abin da muka tauna, kuma mun tsaya akan haka. Kuma muna kira ga duk wanda yake mabiyi ko wanda yake a cikin wannan tafiya ta Rogo Government, ya amince, ya yadda, kuma akan wannan matsaya muke. A wannan gaba muke kiran magoya bayan mu da dukkanin a ƙarƙar Rogo cewa ba mu yarda da cin mutunci ba, ba kuma wanda zai je cin wani. Da mai girma gwamna da mai girma jagora, dukkanin su jagoranmu ne. Ba mu yadda a je a faɗi wani abu da zai taɓa mutuncin wani a cikinsu ba. Ba ma tare da duk wanda je wannan tsarin. Sannan kuma muna nan akan ka'ida da tsari da Kwankwasiya mutuka raba. Ba inda za mu je, muna nan a cikin Kwankwasiya, ba inda za mu je, kuma muna nan a cikin jam'iyyar da muke. Amma muna kira da wannan jagoran namu guda biyu da su ja mu su tafi da mu jam'iyyar APC da mu shine mafita. Jama'a, assalamu alaikum.
Muna goyon baya.
Shi ko Anas Dan Maliki a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, a yayin da suka gudanar da taron gangami na masu ruwa tsaki na jam'iyyar, cewa ya ma jam'iyyar NNPP ta riga ta dare gida biyu, da masu goyon bayan talaka da wanda ba sa goyon baya.
Kwankwasiya ta dare gida biyu. Akwai ɓangaren wanda ba sa ƙaunar talaka, akwai masu ƙaunar talaka. Amma oga Kwankwaso yana tare da gwamna, yana tare da shi. Saboda haka ni a matsayina na ciyaman ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, ana zuwa Bello Dan Maliki, ina tsagin Kwankwasiya na gidan Abba Gida Gida. Saboda haka ni da kansiloli na guda 11, council ɗina da advisor da supervisory, mun yadda mun sa hannu muna tsagin Kwankwasiya gidan Abba Gida Gida. Duk abin da Abba Gida Gida ya ce a yi, muna kansa, shi zami. Hujjan mu a nan ko a gaban Allah za mu kare ta. Ya ba ni ɗimbin ayyuka, ban sa a aljihu ba, na yi wa mutane aiki, shi ma kuma ya yi wa al'ummar jihar Kano aiki. Dama kuma abin da muka roƙa, ya zo a yi wa mutane aiki. Saboda haka dukkan layin da ba mutane za a taimaka ba, ni a wajena Anas Dan Maliki an sauka daga layin ainihin mai Kwankwasiya ta zo da shi. Saboda haka har yau ba mu san gobe ba, kuma ba ma fata, ku shaida ne.